Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Raye a tare kashi na 22. A raɗin Allah sai an yi la'asar saboda sun fi zumunci. Prince ya riƙe baki saboda shi kan Baɗo dariya ta fara bashi ya bar mamakin halinta. Gudun kar ta ƙara masa mutane yasa ya lallaɓa ya koma hannunta suka fito. Kai tsaye wuce da ita gurin masu gasa tsire da kaji da masu doya da ƙwai da masu siyar da shayi. Ki zaɓi abin da kike so, kar ki damu da tsadarsa. Nuni ta yi masa da gurin mai gasasshiyar kaza. Kai tsaye ya yi wa mutumin magana ya ce 5K, ya zura hannu a aljihu ya ƙirgo kuɗin ya bashi. Aka sanya a leda suka wuce. Yana riƙe da hannunta suka je gurin mota ya wurga ledar suka wuce gurin sallah. Sai da ya tabbatar da ta yi alwala ta shiga gurin sallah sannan shi ma ya wuce. Raka'a biyu ta yi gudu-gudu sannan ta miƙe, ko addu'a ba ta yi ba ta wuce mota da gudu kamar wacce za a ce mata naman ta buɗe ta shige saboda ta ga inda ya buɗe ɗazu. A hankali yake tahowa har ya zagayo ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya yi wa motar key, ko kallon ta bai yi ba. A ɗan sace ya kalle ta ya ga ta yi rabin kazar. Da sauri ya waro ido tare da jinjina kai yana mamakin inda take cika baki saboda gidansu kullum sai an yi miya da nama, duk da kwanansa 2 ne amma alamomi sun nuna hakan. Lokacin da suka iso Kefi ya waiga ya ga har ta yi barci bakin ta cike da nama da ragowar wani akan cinyarta. Murmushi ya kafin ya ci gaba da driving. Gab za su shigo Maraba ta farka idon ta kansa, shi kuma yana waya da Sajiya. Kallonsa take kamar ta samu TV yayin da ya ajiye wayar ya kalle ta tare da cewa, "Dan Allah kashe a yi min miya mai nama amma na kaza." Prince ya yi dariya mai isarsa kana ya ce, "To zan faɗa." Sai da ta nanata masa sau uku sannan ya kira Hajiya ya sanar mata tare da Baɗo suka taho. Sosai Hajiya ta yi murna saboda karamcin da Inna take yi mata, ba za ta ba kyamatar wani nata ba. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi sun iso garin Abuja. Wuse wuse tunda ta fara ganin gine-ginen ta kurma ihu tana cewa, "Wayyo baffana, wayyo inna." Prince ya daka mata tsawa wanda sai da ta haɗiye ihun da take. Hon ɗin da ya ne yasa ta zuba wa adon gate ɗin ido. Mai gadi ya wangale gate yana yi wa Prince barka da dawowa. Fuskar Prince ɗin a sake yake ɗaga masa hannu. Baddo sai zaro ido take. Fakin yayi tare da zagayowa ya buɗe mata. Kana ya ce, "Fito." Ta fito tana turo baki tana daddare ƙafafu har ya riƙo mata hannu ta zamo tana cewa, "Ni fa kar ka yi min shiki." A gigice Prince ya kalle ta da sai da ta fusge hannun shi ko ya wuce ya barta a gurin. Lokacin mai gadi ya shiga sallar la'asar. Tana tsaye a gurin har ta tsawon wani lokaci kafin ta fara kurma ihu. Ihun ya ja hankalin Daddy da ya shigo yanzu ya dawo daga masallaci yana ƙoƙarin rufe gate. "'Yan mata, daga ina kike?" Ta ƙura Daddy ido kafin ta ce, "Sace ni aka yi shine ya kawo ni nan gidan." Daddy ya waro ido tare da cewa, "Sata kuma? Waye ya kawo ki?" Ya jero mata tambayoyi. "Wata unguwar zoma ne." Daddy ya sake maimaita, "Unguwar zoma namiji?" Hannunta ya riƙe suka isa gurin mai gadi. Daddy ya ce, "Malam Ido, ko ka san lokacin da wannan yarinyar ta shigo gidan nan kuma ta ce wai wani ne ya kawo ta?" "Eh tabbas Alhaji, tare da Yarima Abdullahi suka shigo. Ita ce na gani a gaban mota." "Kana nufin Abdul ya dawo?" "Eh ya dawo Alhaji." Mai gadi ya faɗa yana gyaɗa kai. Daddy ya riƙe hannunta suka shige ciki. Jikinta ne ya ci gaba da bari, a zuciyarta kuwa tana karewa unguwar zoma zagi tunda ya zamo mugu. Daga ta gaya masa gaskiya shikenan sai ya bi yayi fushi. Dad na riƙe da hannunta suka shigo. Hajiya na zaune a falo Dad kasancewar a nan ya bar ta har sai alwala ta yi sallah. Sun shigo tana kan sallaya. Sallama Dad yayi kafin Hajiya ta amsa ya ce, "Yanzu fi sabilillahi abin da Abdul yayi ya kyauta?" Cikin rashin fahimta Hajiya ta ce, "Alhaji, kun yi waya ne da shi?" Rai ɓace ce, yaron daga can ya dawo babu wanda ya sanarwa. Hajiya ta miƙe tana kallon Baɗo ta ce, "Ka ce kuka taho tare da babana." Yana mata kai Baɗo ta yi ba tare da ta yi magana ba. Da sauri Hajiya ta fice tana cewa, "To lafiya ya dawo?" Tana isa sashen sa ta yi knocking ya buɗe ƙofar. Da sauri ta shige dan a tunanin ta wani abin ne ya faru da shi. Tana shiga ta same shi a zaune da laptop a gabansa. Ajiyar zuciya Hajiya ta yi tare da zama kusa da shi ta ce, "Babana lafiya kuwa? Ga babanka yana can yana ta faɗa." Prince ya juyo ya kalli Hajiya kafin ya ce, "Ku yi haƙuri na dawo raina a ɓace. Hajiya, wallahi Bafulatanan nan ba ta da hankali. Ni ganin nake kamar brain ɗinta ya samu problem." Hajiya ta zaro ido kafin ta ce, "Matsala kuma? Wallahi kar ka kuskura ka sake ambatar haka. Sannan ka tashi mu je ka nemo malam kare kanka saboda yana can yana fushi da kai." Rufe system ɗin yayi suka fito tare yana shafa sajen gefen fuskar shi. Cikin nutsuwa ya tako har gaban Dad tare da ladabi ya ce, "Dad, wallahi yarinyar ce ta ɓata min rai." Sai da Dad ɗin ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Amma ka san ita baƙuwa ce, me yasa zaka sake ta a can tsakar gida?" "I'm sorry Dad, rashin kunya ta yi min." Prince ya ɗaga waya kira mai gadi ya ce ya sanarwa direban su a buɗe boot a fito da kayan ciki a shigo da su. Dad ya ce, "Tashi ka zauna." Ita kuma Baɗo hankalinta na wurin TV da ke ta aiki, ji take yi kamar ta shiga ciki tsabar kallo dan bata san abin da su Dad suke cewa ba.
Da gudu Prince ya yi mata Dundu da Prince ya yi mata ne sa ta juyowa ta ce, "A radin Allah, ko ma waye sai na rama, dan ni bana barin bashi." Hajiya ta zaro ido, haka ma Daddy. Shi kan Prince dama ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Bayan an yi sallar isha'i, dama lokacin ne suke cin abinci, sai da ta daidaita time ɗin da Hajiya ƙarama ta bar kicin, sannan ta shiga ta barbaɗa magani tare da buɗe jug wanda ta yi wa Daddy kunun tsamiya, ta zuba nasa a ciki, sannan ta dawo kan Iffat, ita ma aka haɗa da ita. Daga nan ta share komai ta koma ɗaki. Can anjima Hajiya ƙarama ta fito sanye da rantsatsen leshi fari mai adon golden ɗin duwatsu, ta yi kyau matuƙa. Ta zuba masa abincin a kula mai kyau tare da jerawa a babban tire, ta wuce ɗaki da shi ɗakin Daddy, kasancewar kwananta ne. Har ta zauna Daddy ya ce, "Kin manta ba kira Hajiya ba?" A wallahi kuwa ta miƙe ta tafi. Ko da ta shiga tana kwance tana danne danne a waya. "Assalamu alaikum Hajiya, ki zo an na kammala abinci." Fuskar Hajiya babba sai ta ce, "Wallahi tea zan sha saboda bana jin cin abinci." "To sai da safe," Hajiya ƙarama ta faɗa tana juyawa. Hajiya babba ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi." Kai tsaye gurin Hakim ta wuce bayan ta ɗauko kular abincinsa. Tana shiga ta samu Iffat kwance a kan cinyarsa. Hakim ya ce, "Sannu da aiki, Hajiya." Yawwa, ashe har Iffat ta yi barci. Allah ya sa na dafa mata indomi. Hakim ya ce, Na haɗa mata tea ta sha, shine ta yi barci. Ya faɗa yana shirin makota. Hajiya ƙarama ta karɓe ta tana cewa Ishat ta yayanta. Sai da ta je ta kwantar da Iffat akan gadonta, kana ta wuce ɗakin Daddy. Lokacin da Hajiya ƙarama ta shigo, Daddy yana danne danne a wayarsa. Cikin fara'a ta ƙaraso ta zauna kusa da shi kafin ta ce, "Alhaji, ko dai in baka baki ne?" Daddy na dariya yayin da yake janyo system ya ce, "Haba, sai ka ce ƙaramin yaro, kin san da cewa zaɓe ya ƙarato, dole mu dage tare kuma da roƙon Allah." Cikin zolaya Hajiya ƙarama ta ce, "Honorable Ali Isha, mu ne da nasara." Daddy ya janye system ɗin gefe tare da zare gilashin fuskarsa. Shinkafa da miya ce, sai yankakken latas da tumatur da dafaffen ƙwai a kai da naman kaza. Sai da tabbatar Daddy ya fara ci kafin ita ma ta yi bismillah ta kai bakinta. Sosai suka ci abincin saboda ga dukkan alamu abincin ya yi daɗi. Duba da inda Daddy yake ta gyaɗa kai, abin ba a magana. Kunun tsamiya ta zuba masa wanda shi ma za mu ci ya yi daɗi tunda ya ji kayan ƙamshi. Shi ma Daddy ya sha kwaf ɗaya kafin ta matsa daga kayan abincin tana kallon sa. Yana ɗago kai suka haɗa ido, kamar kina da abin cewa, ina jinki, Daddy ya faɗa yana kallon ta. Kan Hajiya ƙarama a ƙasa ta ce, "Dama ina son a sanya Isha da school ne, zaman ta gida yayi yawa. Yau tun kafin watan nan ya kama muka yi magana da Hakim. Ina son mu shiga first time ne, sai in sata." Cikin jin daɗi Hajiya ƙarama ta yi masa addu'ar samun buɗi da ci gaban rayuwa. Sun kai kusan ƙarfe 10 na dare suna hira. Kasancewar a ɗakin sa suke kwana yasa ta yi saurin hayewa kan katifa. Bayan ta yi addu'o'i kamar inda ta saba, barci mai nauyi ya nasarar ɗaukar ta. Lokacin da ta yi juyi, shi kuma Daddy ya shigo. Da sauri ya toshe hancinsa, hankali a tashe ya fara bubbuga Hajiya ƙarama. Idanunta sun yi nauyi, ta buɗe su da ƙyar tare da cewa, "Lafiya, Alhaji?" "Lafiya ba lafiya ba, wari ne na ji kamar na jaɓa." Da sauri Hajiya ƙarama ta sauko da ƙafafunta ƙasa ta tsaya kusa da shi. Yayi nesa da ita yana cewa, "Kamar a nan warin yake." Ta juya tana tambayar sa ta ina ne. Sam ya kasa bambance daga inda yake jin warin. Dole ta buɗe drawer ta ciro room freshener da turaren wuta na gawashi ta sa a bona tare da turaren feshi, duk ta feshe ɗakin. Dole dai ya haye gadon yana ce mata ta kwanta. Ko da ta kwanta har bacci ya sake ɗaukar ta. Shi kuma Daddy barci ya yi masa ƙaura a idanuwansa. Daga ƙarshe sai da ya shinshini jikin Hajiya ƙarama ya ji ai warin ta nan ne yake fitowa. A firgice ya sake kallon inda take kwance kafin ya ɗauki filo ya koma falo. Abin ya dame shi sosai saboda tunda suke bai taɓa jin wari irin haka a cikin gidan ba. Gab sallar asuba Hajiya ƙarama ta farka, ta kai hannu tana lalubar inda Daddy ya kwanta. Bata ji alamunsa bai sa ta ware ido tare da sakowa daga gadon ta fito falo. Daga farkon rayuwarsu har kawo yanzu ko an ce Daddy ya kwanta a ƙasa ba zai kwanta ba. Gashi yau daga kafet sai filo. Da sauri ta ƙarasa inda yake ta durƙusa kafin ta ce, "Alhaji, lafiya na ganka a ƙasa kwance?" Daddy na farkawa yayi karo da warin murya, a sanye ce, "Dan Allah ki tashi ki koma, wallahi tallahi wari kike yi." Hajiya ƙarama ta waro ido tare da fashewa da kuka ta ce, "Ali, ni kake kallo kake ce min wai ina wari?" Ta fice a zuci tare da bugu ƙofa. Daddy ya runtse ido, zuciyarsa na yi masa zafi. Sai da ta fice ya sauke ajiyar zuciya. A fili ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kana ya shafa ƙirjinsa. San barci ya ƙi zuwar masa, dole ya shiga toilet ya yi alwala. Ya fito ya shimfiɗa sallah ya kabbara sallah. Ya daɗe da gaya wa Allah bukatunsa, da ƙarshe ya miƙe tare da zaman kan kujera two seater ya ɗaga idanuwansa sama. Tun da Hajiya ƙarama ta dawo ɗaki ta fara tunanin ko dai Daddy yana son juya mata baya ne. To idan haka ne, me ta yi masa? Sam ta kasa samo wa kanta amsa ko in ce mafita. Har aka yi Kiran sallar asuba aka shiga, tana zaune tana karanta wasiƙar jaki. Da ƙarshe ta miƙe ta ɗauro alwala, ta zo ta kabbara sallah. Sosai ta yi addu'o'i tare da shafawa ta yi gado, sai a lokacin barci ya ɗauke ta. Ko da Hajiya Babba ta farka da asuba, burinta bai wuce ta ji suna tashin hankali da Hajiya Ƙarama da Daɗi ba. Abin mamaki sai ta ji tsit, har ma ta fara tantamar ko maganin na bogi ne. Har gari yayi haske tana jira ta ji Hajiya Ƙarama ta fice da gudu. Alamun hauka ya bayyana, ita kuma ta wataya, amma abin yayi tsamari. Ƙarfe 9 na safiya har Hajiya Ƙarama ta shiga, ta yi wanka, ta sanya doguwar riga ta abaya baka, ta yi mata kyau. Ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast ta jera a dining. Tunda suka yi haka da Alhaji, ta yanke wa kanta hanyar da za su haɗu, saboda kar Hajiya Babba ta fuskanci akwai abin da ke faruwa a tsakaninsu. Sanin kanta ne dariya za ta yi mata. Ita kuwa Hajiya Ƙarama mace ce mai ilimin addini da na boko, tare da sanin ƙananun littattafai na boko da na Islama. Kuma ta yi kissa iri-iri, musamman ma fannin zama da miji. Da haka ta yi wa Hajiya Babba zarra, duk da bata kawo ita ce ta yi mata wannan tuggun ba. Ta ƙudurta wa ranta wannan ya zamo sirri in har ba Alhajin ba ne ya gaya mata. Ba ta son yawan fita da Iffat saboda wasu dalilai nata. Tunda Hakim yana gida, shi yasa ta ji ƙwarin gwiwar tafiya. Tana zaune a bedroom ta danna number Daɗi. Lokacin ya haɗa tea da kansa yana sha. Abin mamaki, idan tana nesa kamar ya janyo ta, amma idan ta zo wari take yi masa. Ringing ɗaya ya ɗaga tare da cewa, "Barka da safiya, Hajiyar Alhaji." Sam ta ki sakin fuska, sai ma cewa da ta yi, "Yau zan je gida, wallahi gabana yana ta faɗuwa." "Ok, sai direba ya kai ki, zan yi miki transfer na 10K idan kin je ki ba su." Ta yi masa godiya ta katse kiran. Hajiya Babba ɗaliba a ƙofar ɗakin Daɗi ta jinjina kai tare da komawa ɗakin ta da gudu. Cikin sauri ta danna lambar ummanta, ga mamakin ta ta yi kira uku ba ɗaga ba, sai da ta sake kira a na huɗun sannan ta ɗaga. Cikin fara'a ta ce, "Zainab, ya dai, kin ga alamun nasara kuwa?" Hajiya Babba ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ina wani alamun nasara? Kina ganin sai wani ji da ita yake yi? Anya kuwa wannan bokan na arziki ne? Na yi duk abubuwan da aka sa ni." Umma ta ce, "Ni fa daɗina da ke gajen haƙuri, sannan a hankali komai zai dinga faruwa har ki zamo ke kaɗai ce, babu kowa a gabanki." Hajiya Babba ta share hawaye tare da cewa, "Allah ya sa." Washe gari tun ƙarfe 8 Alhaji Lukman ya shirya cikin kayansa suit. Umma na riƙe da ɗan madaidaicin akwatin da ta loda masa kaya. A tare suka je airport, sai da jirgin su ya ɗaga sannan ta direba ya dawo da ita gida tana zubar da ƙwalla. Gidan yayi mata shiru sosai har ta fara tunanin ko ta ɗauko Huda ne, sai kuma ta yi tunanin tana cikin tarko ne. Ya kamata a wannan lokacin ta duƙufa gaya wa Allah damuwoyinta. Tana zaune akan kujera mai zaman mutum ɗaya, kuma yafi bata cire ba, wayarta ta yi ringing. Sun ta mance bata duba suna ba. Ta ɗaga tare da cewa, "Maryama, kina ina ne?" Abin mamaki ta ji muryar Alhaji Abdulsalam ya ce, "Gani nan na biyo ta ƙofar baya, mai gadi bai ma sani ba, bare ki sa wa kanki damuwa." A gigice ta ce, "Don girman Allah, idan wasa kake yi ko kuma ka faɗa min da gaba, to ka daina, saboda wa kullu tahlilatin sadaqatun." Dariya yayin da ta ji dariyar ta yi mata guda biyu, gashi a waya gashi a gabanta. Sosai gabanta ya ɓaci ya ci gaba da faɗuwa. Ta dafe ƙirjinta tare da rintse idanu. Idanuwanta a rufe ta ce, "Ya aka yi ka samu key na ƙofar baya?" "Inda aka yi ba damuwar ki ba ne. Ni dai ina alƙawarin da muka yi da ke, za a ɗaura mana aure a sirri, ki tare da gidana. In ɗebe miki kewar wannan mara lafiyar kafin ya sami lafiya ya dawo." Sosai tunaninta ya tsaya cak yayin da numfashinta ma yake neman tsayawa saboda fargabar da take ciki. Waya ciro aljihunsa kafin ya sa a handsfree. "Baba, dama ka san da cewar su kawu sun je gidan wacce nake so har an sa rana, gashi jibi ne ɗaurin auren. Dalilin da yasa baka je da wuri ba, na kwanta asibiti ne." "To masha Allah, ina ne gidan iyayen ita yarinyar?" "Kawu, kar ka damu, kawai zan yi maka kwatance ka zo. Dalilin da yasa iyayen nata ba sa son labarin auren ya yaɗa duniya. Jihadi ne zan aure ta, domin kuwa wani ɗan daba ne yake son ta." Kawun nasu ya ce, "Allah sarki Abdulsalamu, ka gaji halin mahaifinka. Wannan shine ake kira da sadaukar da rayuwa domin ceto. Kar ka damu, inda ka tsara haka za mu yi." Daga nan suka yi sallama, ya ajiye wayar yana dariya tare da ce mata, "Ya kika ji wannan salon?" Ta san yanzu kam tata ta ƙare, ba ta da wata mafita sai addu'a a cikin zuciyarta. Wata namba ya kuma dannawa aka ɗaga, shi ma ya fito da maganar ana iya ji, ya ce, "Ka shirya baba, gobe ne iyayena za su zo, kai kuma za ka zamo a matsayin iyayenta. Duk bayanan da muka shirya da kai hakan na yi. Ina jiran jin kyakkyawan sakamako." Wanda ya kira da baba ya ce, "An gama, alhajin Allah." Ya kuma kwashewa da dariya kafin ya ce, "Haba, kar ki damu, na san hukuncin wanda ya taɓa matar wani wanda ba muharraminsa ba. Da haka da gobe kin zamo mallaki na halaliyata." Umma ta rintse ido, dama ta daɗe da su a rufe. Don worry, komai zai tafi daidai.
Kamar inda na shirya, sannan zaki zamo tauraruwa a cikin mata. Duk da cewar ba zan yi yawo da ke ba, amma kin taka matsayin first lady. Ya faɗa yana kashe mata ido. Karo na biyu kenan da take son sake tambayar sa bayan shigowa da ya da ki ɗin da bata san a ina ya same shi ba. Kana da mata kyakkyawa, kyan diri, iya ado, komai, ban ga abin da zan nuna mata ba, amma kake tunanin aikata haramun da ni. Kin fi kowa komai, manyan boss ladies masu ɗaukar hankali. Ina son su, ina ƙaunar su, shi yasa tun da yin tozali da ke na kasa nutsuwa. A jiya a zuciyarta ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin ta lumshe ta buɗe, sam ba ta ƙaunar ganin sa. Bayan shiru na wasu 'yan lokuta ya ce, "Please a bani ko da ruwa ne, tunda sai na roƙa." Sam bata gane manufarsa ba ko da ta miƙe ya ɗaga wayarsa sama yana yi wa tafiyar da take yi bidiyo. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.